Daidai ya je ba abin mara kyau ya je ba, insha Allah subhanahu wataala a masa ingantacciya ce karɓa, kuma Allah madaukakin sarki wannan shi yake karɓa. Eh,
Assalamu alaikum.
na'am.
Kana kallon ni tambaya ta kan huɗuba da sallar Juma'a.
Na?
Nace tambaya ta kan huɗuba ta sallar Juma'a.
Mhm.
Idan an huɗuba a tsakiyar huɗubar liman yana zama, liman da ya huɗuba yana zama sai ga wasu yi addu'a.
Mm.
Mafi akasari shi kuma sai ga limamin ya zauna ba tare da ya addu'a ba, kuma sai ga ya miƙe a cikin huɗuba.
Mm. Mm.
Shin yin addu'ar a kamar ga mamu ga masu kallon huɗuba ne kawai zama dole, ko kuma a shi ma liman ko kuma
A shi zaman shi ne ake da hukunci a kansa in huɗu ba ce. Shin wannan zaman wajibi ne ko sunna ce? Wasu daga cikin mazahib suka tafi akan sunna ce, kamar malaman Shafi'iyya su wajibi ne ma liman ya zauna a tsakanin wato wannan huɗu ba ta ɗaya da ta huɗu ba ta biyu. An gane ko? Mu kuma malamanmu suka ce sunna ce wannan zaman. Saboda haka da wani abu zai sa liman bai zauna ba idan ɗaya jum haka kuma sai ci gaba da huɗubarsa ta yiwu. Shi kuma liman a wannan lokacin da zai zama wato na biyu yakan cewa ku nemi gafara Allah, Allah ya gafarta muku kaza kaza da sauransu. Inda a irin wannan lokaci ne lokacin da ake amsa addu'a, lokacin da ranar Juma'a mutum bai san lokacin da zai dace ba da irin lokacin da ake amsa addu'a. Shikenan idan mutum ya yi addu'a wannan lokacin yake da suna sahihi yake da
To amma sai ga wani lokacin shi kuma ya zauna kamar ba mafi akasari sai ga sun zama kamar bai su.
shi wannan zaman da yake ai shi zama ne na cewa ya zauna, shi yake da hukunci ba addu'a ba. Ka gane ko? Zaman da zai yi a wannan lokacin shine yake da hukunci a huɗu ba. Ka gane ko? Wasu sun ce wajibi ne, wasu sun ce sunna ne. Kaga wannan shi yake da hukunci. Shi za mu yi magana akan abin da ya shafi huɗu ba kenan. Amma ya ce wani abu ko ya addu'a ko kai ya addu'a, wannan kuma yake da suna ga shi shine shi karan kansa. Shi dai zai ce da mutane yake da suna abu ne ke suna astaghfir lazim ne ya gafir lakum, ya gafir lakum, ko kamar yadda yake limamai suke faɗa, ku nemi gafara Allah, Allah ya gafarta muku kaza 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 da sauransu, sai kuma ya zauna. Sadaka kuma idan ya tashi yake da suna sai ya sake buɗe ta da alhamdulillah da godiya ga Allah madaukakin sarki, ya ci gaba da wato abin nan haka. Na manta nassin yake da suna da Khalil ya kawo akan irin wannan lokacin da ake rufe annan abubuwan, yaghfirullah kamar haka ke faɗa, yaghfirullah yaghfir lakum, kamar haka yake faɗa a cikin abin nan ɗinsa Muktasar. Nassin ya ƙwace mun nasin in kawo ma shi yadda yake. Na. Wallahi wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa kamar Imam Ahmad da sauran su tafi akan cewa yake da suna Allah madaukakin sarki baya karɓa irin wannan hajin, domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. An gane ko? Shikenan. Wasu daga cikin malamai suka tafi yake da suna a matsayinsa na aikin hajji yayi aikin hajji ya bayar da abin da ake bin sa. An gane ko? A matsayinsa ya sarar da asirsa wajibi. To kuma wannan shi kuma karɓar ko kaza tsakaninsa da shi da Ubangiji maɗaukakin sarki. An gane ko? Amma dai wasu daga cikin malamai suka cike da suna wannan aikin hajjin la saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, karɓar sa ake magana, kuma karɓar Allah Maɗaukakin sarki baya karɓar aikin hajji wanda yake ingantacce. Amma aikin hajjin yayi masalan a ce masa yayi aikin hajji ko bai ba, ƙwarai ko za a ce yayi aikin hajji. An gane ko? Za a ce yayi aikin hajji domin ya je yayi abin da ke suna abin da duk ake yi a aikin hajji ya aikata su. Kaga ba za ka ce masa bai yi ba ko yayi wannan karɓa ba. Kuma masu malamai suka ce a Allah ba zai karɓa ba, wasu kuma suka ce a Allah madaukakin sarki tsakaninsa da shi da Ubangiji ne. An gane ko? Wancan sata sa daban, wani abin nasa da kuma yi daban. An gane? Kamar sallah ne a masallaci wanda yake na sata. An gane ko? Mutum ya sace filin mutane, ya sace kuɗin mutane, kuma ya zo ya yi gina masallaci. Ka gane? Suka ce kira suna a wajen malaman mu na Maliki suka ce makaruhi ne yin sallah a wannan masallacin shi karan kansa. Gane ko? Irin haka. Allahu a'lam. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد أبدا أبدا. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu.
Allah ka yi mana sutura duniya da lahira. Allah ka raba mu da duniya lafiya. Da muke cikin tashin hankali da kunci da rashin zaman lafiya da tsadar kayan masarufi da kama mutane don neman kuɗin fansa da kashe-kashe, Allah ka yayi mana, Allah ka yayi mana, Allah ka tsare mu. Abin da ya dame mu Allah ka yi mana maganinsa, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka sa mu fi ƙarfin sa. Allah ka laddafa mana, Allah ka faraja mana, Allah ka wasa'a mana, Allah ka laddafa mana, Allah ka faraja mana, Allah ka wasa'a mana, Allah ka laddafa mana, Allah ka faraja mana, Allah ka wasa'a mana. Allah ka shirye mu, Allah ka shiri bayan mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shiri bayan mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shiri bayan mu. Iyayen mu, ƴan uwan mu, kannan mu, yayyen mu, abokan arzikin malaman mu, kakannin mu, kakannin kakannin mu da suka bata zuwa lahira, Allah ka gafarta musu. Dan ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka cika mana da imani, Allah ka cika mana da imani, Allah ka sa mu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka sa mu mutu akan daidai, Allah ka sa mu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka sa mu mutu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka sa mu akan daidai, ka raya mu akan daidai, Allah ka sa mu mutu akan daidai. Allah ka nisanta mana dukkanin wasu alfawashi ma zahara min hawa batna. Allah ka hana mu aikata zukan da bai sagira hawa kabira ha. Allah kar ka jarrabe mu da sakonka, Allah kar ka jarrabe mu da sakonka. Allahumma anta alim bi sarairina fasliha, wa anta alim bi hawaijina faqdiha, wa anta alim bi dhunubina faghfirha, wa anta alim bi dhunubina fasturha. Allahumma la tarana haythu nahaytana wa la tafqidna min haythu amartana. A'izna bi ta'ati wa la tudhilna bil ma'siya, wa shghalna bika amman siwak, waqta 'anna kull qatin yaqta'una anka, wa alhimna dhikraka wa shukraka wa husna ibadatika wa dhumma ta'atik. تحصنت بذي العزة والجبروت، واعتصمت برب الملكوت، وتوكلت على الله الذي لا يموت. اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير. تحصنت بذي العزة والجبروت، واعتصمت برب الملكوت، وتوكلت على الحي الذي لا يموت. اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير. تحصنت بذي العزة والجبروت، واعتصمت برب الملكوت، وتوكلت على الحي الذي لا يموت. اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل يومنا خيرا من أمسنا، واجعل غدنا خيرا من يومنا، واجعل خير أيامنا يوم لقاك رب العالمين. اللهم إنا نسألك يسرا ليس بعده عسر، وغنى ليس بعده فقر، وأمنا ليس بعده خوف، وسعادة ليس بعدها شقاء. وصلى اللهم وسلم وأنعم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.